من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد يا ربنا كما تحب وترضى. Godiya tabbata gare shi maɗaukakin sarki da ya ba mu lafiya, ya azurta mu da sake dawowa wannan majalisi na karatu a watan Ramadan. A yau 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 Hijiriya, wanda shine ya dace da 26 ga watan 5, shekara ta 2018 a lissafin 'yan albashi. Insha Allah ta'ala muna kan darasinmu da muke gabatarwa da ya shafi wato iyaye mata. A yau za mu tashi gabar magana ta biyu, kira da musulunci ya yi na girmama 'ya mace da kuma tsare mata karamarta da matsayinta a matsayinta na uwa. Jiya mun kawo muku misalai na hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi ya yi ta magana akan a kula da yara 'ya'ya mata, cewa ashe addini ya sa ido ya ce a kula da 'ya mace. Har muka yi ta kawo hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da 'ya'ya mata guda biyu, riwayar Imam Ahmad guda uku, ya kula da su, ya kula da tarbiyyarsu har suka balaga, to za su zamanto shamaki ne gare shi da za su hana shi shiga cikin wutar jahannama. Amma wannan kin ga 'ya'ya mata aka ce, ba a ce 'ya'ya maza ba. Sai wannan yake nuna mana ashe akwai alheri ga haihuwar 'ya'ya mata. Muna wannan magana ne don me? Don mu faɗakar da waɗanda suke ƙyamar 'ya'ya mata, wanda ba sa son a haifa musu mata, saboda suna ganin mata matsala ne, suna ganin mata wato nauyi ne. To yau kuma za mu kawo maganganu na malamai da ayoyin Alƙur'ani da suke magana akan kulawa da mace a lokacin da take, wato lokacin da take uwa. Shari'a ta ce a bi uwa, a kyautata wa uwa, kowace ku ta bi uwarta, ta taimaki mahaifiyarta. Idan ke ma kina son in kin haifi naki 'ya'yan su bi ki. Duk yadda ta yi wa uwarta gatsali, ta yi wa uwarta rashin kyautawa, ta ƙi mutunta mahaifiyarta, insha Allahu ta'ala za ta zo za ta yi aure, ita ma za ta gani a ƙwaryarta. So wajibi ne a matsayinku na mata, kukan ku kuka fi kowa ma sanin muhimmancin uwaye. Ba ku kuke wahala akan 'ya'yanku ba? So ashe yana da kyau ku tarbiyyantar da 'ya'yanku su san darajar ku, 'yarki ta san mutuncinki, 'ya'yanki su san darajarki a matsayinki na uwa. A yi wa uwa addu'a, a daina jefa uwa cikin damuwa, cikin ɓacin rai. A rinƙa yi wa uwa mu'amala hasana, kyakkyawar mu'amala ta girmamawa. Allah yana cewa: wasainal insana biwalidayhi ihsana, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Cikin Suratul Ahqaf. Allah ya yi magana a cikin wannan ayar, an yi wasiya wa ɗan adam ya bi iyayensa, ya kyautata musu. ‘Yar kirki, ‘yar mutunci ita ce mai yin biyayya ma iyayenta. Bai kamata a ce yau ana kawo ƙaranki ba kya zaman lafiya da mamanki ba, ko ba kya zaman lafiya da babanki ba. Ƙur'ani ya yi magana ya ce uwa ta ɗauki ɗa ko ta ɗauki ɗiya a ciki a kan wahala, Da ƙunci, ba ta so, cikin nauyi, nauyi kan nauyi. Ina jin da zarar an ce mace ta ɗauki juna biyu, ta shiga cikin wahala. Wata cikinta in yana wata 2 yana ba ta wahala. Ke ce tsirce-tsircen yawu, ke ce zurubtu da zirga-zirgan asibiti, ke ce sikanin ne, ke ce kyamar mai gidanki ma ki ji ba kya son kusantarsa. Abinci da aka saba ana ci a gida ki ji duk ya ishe ki, ba kya ƙaunarsa, ba kya so, sai kayan kwaɗayi na gaira ba dalili. Ke ne cin ƙasa, ke ne ki sa a ta nemo miki kashin awaki kina ta shinshinawa, ke ce ki je gindin shadda kina kafa kanki kina buguwa, wai wannan ƙanshi, wai wannan abin da yake fitowa daga jikin shadda fa, shadda tamu ta gargajiya, tsuguna ka jefa, wannan mai abubuwa a ciki da yawa, wai sai mutum wai saboda yana da ciki, wai wata mace wai tana ciki, wai ta fi jin daɗi in ta je ta kafa kanta, wannan tururin ya buge ta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Turare, ki ta faɗa da mai gidanki ba kya son ya sa turare, yana sawa sai ki toshe hancinki. Wallahi da yawa mata idan suna da ciki ba su barin mai gidansu ya sa turare. Kai, akwai matar da na sani, kin san me ta yi? Sai ta je wurin da mai gidanta yake kwalliya yake fesa turare, dukkan turaren sai ta ciccire kayukan, ta ciccire, ta ciccire. Idan ya zo zai fesa sai dai ya ga roban kawai. Ya ce ya aka ya ce wallahi ba na son turaren nan naka. Ta bar masa ɗan ƙwaya ɗaya ma sai ta ce kar ka sa sai na shiga kicin, na shiga na ɓoya, kuma sai ka bari sai da ka fita. Duka wannan dan saboda wannan 'ya'yan da kuke haifa ne kuke wannan wahala. Shikenan kuma yanzu sai mutum ya zo ya haifi ɗa ya zo ya masa rashin kunya. Alƙur'ani ya ce mata suna kan wahala dangane da ɗaukan 'ya'yansu, ga reno, ga yaye. Yayan nan wani yaron sai ya shekara 2 yana shan nono. Ai akwai matsala ƙwarai da gaske. A ce yaro yana shan nono, yana shan nono shekara 2, ko ruwa ne kike ɗebowa kina ba shi shekara 2, ai za ki gaji. Kuma ga hali na mazan yanzu, ba za a baka abin da za ka ci nonon ya bulbulo da yawa ba, ko ka sha nonon ya bulbulo da yawa ba. A yi ta rikici da su akan kayan shayi. Ya manta cewa ba kina sha ne don kanki ba, kina sha ne don abin da kike shayarwa. To da yawa cikin mazan yau ba sa kula da mata akan wannan. Allah ya yi lissafin kwanaki da watannin da ake yaye ɗa shekara 2 har mutum ya kai girmansa. A wata ayar Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ya yi hukunci ya wajabta cewa kar a bauta wa kowa sai shi. Allah ya yanke hukunci ya wajabta cewa a taimaka wa iyaye, a musu da'a, a musu biyayya. Wa bil walidaini ihsana, lalle ne a yi ihsani, a kyautata wa iyaye. Idan girma ya kama da kai da babanka ko da kai da mamanka ko dukansu biyu, to kada a yi musu tsawa, kar a ce musu kash, kar a ce dan me, a kyautata musu, a faɗa musu magana mai kyau. Ba a cewa uwa dan me, ba a cewa uba saboda me, ba a daka musu tsawa, ba a yi musu kash. Duka wannan haramun ne. Allah ya ce ka gaya musu zance mai girma, zance na mutunci, ka shimfiɗa fuka-fukanka na jin ƙai da tausayi da rahama. Ma'ana a tausaya wa iyaye, a sauƙaƙa wa iyaye, a rinƙa yi musu addu'a kullum, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah ka yi musu rahama, ya Allah ka ji kan iyayena kamar yadda suka rene ni ina yaro ƙarami. Ka taimaka min, ba wai ka yi musu sakayya kamar irin yadda suka yi min ba. Abin da ake nufi, ga su sun ɗauki nauyina ina yaro ƙarami, ya Ubangiji ka yi musu sakayya wannan hidindimu da suka yi min ina ƙarami. Wannan addu'a ce da ake yi wa iyaye. Idan an tambaya wace addu'a ake yi wa iyaye, ita ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. A hadisin Bukhari da Muslim, Abu Huraira ya ruwaito, An ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, man abarru? Wani ne ya zo shi, ya manzon Allah, wa ya kamata na fi wa biyayya? Sai annabi ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ya sake cewa wa kuma? Sai annabi ya ce mahaifiyarka. Ya sake tambaya ce sai wa kuma? Annabi ya ce mahaifiyarka. A na uku ko a na huɗu annabi ya ce sannan babanka. A nan malamai suke faɗa ashe musulunci ya kula da uwa sama da uba. Shine suke cewa ashe uwa ta fi samun pleasure, an fi kulawa da uwa, nauyin uwa ya fi nauyin uba akan 'ya'ya. Yanzu da babanki zai kira, mamanki ma za ta kira, ta ce wance zo, babanki ma ya ce wance zo, kowa ne zo. To sai an fi amsawa uwa kafin a amsa wa uba, saboda uba baya ɗaukan ciki, uba baya naƙuda, uba baya ba da mama, uba baya wanke kashi, uba baya ɗaura famfas, uba baya ba da koko da kunu, baya ƙoto, uba baya wanki, uba baya guga, uba bai san wahala haihuwa ba. Wata mata ne ai take ce mai gidanta, suna magana akan yaya, ce kai dai da Allah ka rufe bakinka, kai dai yaya kan ba dai ganin su kake yi ba a gidan nan, sai gadarar in an yi magana, ni fa yayana, ni yayana, ni zaka ga magana yaya? Inda za a baka ɗaukan ciki a cikin yayan nan guda 10 da muke da shi, in bar maka guda ɗaya in ce kai zaka ɗauki ciki kai naƙuda, ai daga nan haka maru sai a neme ka a rasa. Wannan wayar in kika banni kika ce in ta riƙe ta daga nan zuwa azhar, wallahi kin takura mu. Zan ce dan Allah karɓi kayanki. Wannan wayar kin ga dai ba ta da wani nauyi, in riƙe ta a hannu haka. Amma ina jin a cikin ku yanzu da yawan ku za ku iya yini yini kuke cir ƴaƴanku suna hannunku, a sa shi a baya, a dawo da shi gaba, ya yi kuka a riga shi, wahalhalu dai gashi nan. Amma namiji baya iya yi. In dare yayi aka dame mu da kuka, cewa muke dan Allah tafi tafi falo da Allah, ni kin dame ni, kun hana ni bacci da Allah, ke da yaron nan duk kuna abin nan da Allah, ni an dame ni. Wallahi haka muke faɗa. To dalilin wannan ne shari'a ta ce a fara bin uwa, a taimaki uwa sama da uba. Amma ba cewa aka yi ayi wa uba rashin mutunci ba. Yawwa, amma dai ana nufin uwa ta fi ƙarfi. Shi yasa ko mace an sake ta, ta bar gidan mijinta, tana matsayin bazawara, ko kuma mijinta ya mutu, manzo Allah ya ce almar'atu ahaqqu bi waladiha ma lam tankihi. Mace ita tafi cancantan ta riƙe ɗanta bayan ta rabu da mijinta, matuƙar ba ta yi aure ba. Tsakani da Allah an sani mace ta fi kula da yaya. Yanzu misali matarka ta zo kuka rabu, ta bar maka 'yan mirimiri, 'yan ƙananan yara, ya za ka yi da su? Ba yanda za ka iya yi da su. Ka kai wa yarka ta ce ba za ta iya ba, ita ma na ta sun mata yawa. Ka kai wa ƙanwarka ta ce ba za ta iya ba, ita ma gaskiya mai gidanta bai yadda ba. Amma uwa za ta iya ɗiban 'ya'ya biyar ta tafi da su, wallahi tallahi tana riƙe da su bata damu ba. Shi yasa shari'ar musulunci ta ce a kula da su. Riwaya ta zo, Abu Dawuda da Ibn Majah sun fitar daga Abdullahi ibn Amr. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi yana masa mubaya'a akan zai yi hijira, za su tafi da shi Madina. Amma wannan mutumin ya bar babansa da mamansa a gida suna kuka. Ku ji wannan hadisin. Wani ne ya zo ya ce manzon Allah, ina so za mu tafi hijira da kai, zan bi ka. Amma lokacin da ya taho da baban shi da maman shi suna ta kuka, yaya za ka tafi ka bar mu, wa zai taimake mu, wa zai mana kaza, ya za a yi kaza? Iyayen suna kuka. Manzo Allah ya tambaye shi ya ce ya aka? Ya ce gashi nan na taho zan bi ka, na baro babana da mamana suna kuka. Manzo Allah ya ce irji ilaihima wa adhikhuma kama abkaitahuma. Koma wajensu, ka je ka sa su su yi ta dariya kamar yadda ka sa su suka yi ta kuka. Koma, wannan hijirar a haƙura da ita. Ki duba baiwa Allah, aka hana mutum ya hijira ya bar Makka ya tafi Madina saboda ya tsaya kula da iyayensa.
Idan wannan yana nuna mana wani abu, ashe Musulunci ya ce mu kula da iyayenmu, bai kamata mu watsa kashin su mu rabu da su ba. A cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jal, wani aiki ne yafi soyuwa zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka? Manzon Allah ya ce na farko as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokaci. Yar uwata, baiwar Allah, babban abin da Allah ya fi so shine a rinka yin sallah akan lokaci. A daina barin magariba sai ta nuna, a daina barin azahar sai ta tafarfasa, a daina barin la'asar sai magariba ta kusa, a daina yin sallah asubahi, sallar safe kina gosulo da yara a banɗaki, ‘ya'yanki suna jiranki a banɗaki, mama don Allah ki sauri za mu tafi makaranta, kin shiga kin ki fitowa. Ku rinka tashi da wuri ku yi sallah, ‘ya'yanku ba san ma kun tashi ba, inda hali su ma a tashe su a tura su masallaci. Yin sallah akan lokaci alama ne na imani. Yin sallah a lokaci alama ne na cewa Allah ya datar da mutum. Sai bawan Allah ya sake tambaya ya ce sai kuma wani aiki Allah yake so? Sai annabi ya ce birrul walidain, biyayya ga iyaye, da'a ma iyaye. Sai ya sake cewa kuma dufa sai me? Ya ce aljihadu fi sabilillah, yin jihadi saboda Allah. Hadisin Bukhari da Muslim. Yanzu abin mamaki, ki duba an fifita bin iyaye da yin sallah akan lokaci akan jihadi. Da ka je jihadi gwanda ka bi iyayenka. Ki duba falala da matsayin jihadi fa, amma wallahi bin iyaye ya fi su daraja, ya fi jihadi matsayi a wajen Allah. Abu na gaba, musulunci ya hana cutar da iyaye ko kuma wato jefa su cikin wani hali na damuwa. A nan gurin wata mata ta aiko mana cewa don Allah a yi wa 'ya'yanta addu'a su daina jefa ta cikin halin ƙaƙanika, kullum suna hanyar kotu. 'Ya'yanta ba su da kirki, suna sa suna tafiya kotu, tana zuwa kotu ana ta shari'a da ita. Yanzu waɗannan ai sun shiga uku. Duk wanda ya sa uwarsa kuka ya shiga uku. Duk wanda ya sa babansa ya zubar da hawaye saboda shi, shi ma kai ba ya shiga uku ba, ya shiga tara, uku sau uku. Duk abin da zaki, duk yanda mahaifiyarki take, kada ki yarda ki jefa ta cikin halin wayyo Allah ne yasu. Mai mutunci, mai sanin ya kamata, yana lallaba iyayensa ne sama da yanda yake lallaba tangaran ɗin ɗakinsa. A rabu da su lafiya. Mamanki ta rabu da ke tana miki addu'a Allah miki albarka, shine za ki samu albarka, ‘ya'yanki Allah musu albarka. Ku zauna lafiya da iyayenku. Shi yasa addinin musulunci ya ce yana da cikin alamar taɓewa, kamar yadda malamai suke ta kawo, manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, huququl walidain, saba wa iyaye. Manzo Allah ya faɗa hadisin Bukhari da Muslim daga Abi Bakrata, ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, ba ku so na ba ku labari akan zanubin da yafi kowanne girma? Jama'a ba ku so in gaya muku zunubi, laifi da yafi kowanne girma? Jama'a ba ku so a gaya muku laifin da yafi kowanne girma? Sau uku suka ce eh ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce al-ishraku billah, yin shirka da Allah. Na biyu uququl walidain, saba wa iyaye. Babban laifi ne, babban zunubi ne, haɗari ne saba wa iyaye. Manzo Allah yana kishingide ne haka, wallahi sai tashi ya zauna, yace ala wa qawlu zur, ku saurara da qawlu zur, ƙarya, shaidar zur da ƙarya. Ma zala yukarriru hatta yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Annabi bai gushe ba yana ta maimaitawa, yana ta maimaitawa, har sai da muka ce ka ina ma da annabi yayi shiru, saboda girman laifin. A daina ƙarya, kar a yi shirka da Allah, haɗa Allah da wani wajen bauta, bin gidan bokaye, ana nema a wajen Allah, ana nema a wajen boka. Ba waɗanda bokaye suke ciniki a wajensu irin mata a yau.
Da yarinya budurwa ta tashi, in tana neman farin jini, sai a tura ta gidan boka, ya je ya sa ta ta je ta cin ƙadangaru. A bata wai ki duba idan neman magani, a hada tana kiran sunan aljani, tana jika fatar kadangare. Ki duba kazantar kadangare fa, amma ta yadda ta shanye ruwan fatar kadangaren nan saboda wai tana neman wai farin jini. Daman anan ake samun farin jini? A sa ta ta je ta kawo kaza, ta je ta kawo kwai kaza, ta tattare duk ɗan abin da saurayin ya kawo mata, duk tana kaiwa gidan bokaye. Wata ta sai da kayan ɗakinta gaba ɗaya saboda bin boka. Ita bata yadda ta zauna haka ba, wai dai a mallake miji, wai a kafe shi. Wai bayan wannan kafiyar da ake wa maza, wai sai an je wurin boka kuma an daɗa kafe shi. Wai duk abin da ta ce ya yi. Ba dai mazan yanzu ba kam, ba boka ba, ko taron aljanu kika haɗa kika je wajensu, in dai namijin wannan zamani ne, sai dai a hankali. Don wani namijin ya ma fi shaiɗan ɗin rashin mutunci. Ko ba haka bane ba? Wallahi wani namiji ya fi aljani taurin kai. Yaya ake samun farin jini? Yaya ake samu? Yaya mace take samun farin jini a wajen mijinta? Ta yi masa ladabi da biyayya, ki masa da'a, ki iya abinci. Ba wai in kin dafa kullum kullum abincinki almajirai ake bawa ba. Hannunki yadda kika san wato mai hannun wazan ce ke dai ba yanda za a ki dafa a iya ci a ji daɗi. Kuma taurin kanki da girman kanki ya hana ki ki je ki koya. In an ganki kin tafi koyan wani abu, to koyan ya za a mallake miji ne, amma ba dai koyan girki ba. Wallahi ina so na gaya muku, ana iya riƙe mace a gida komun rashin kirkinta, komun muninta, komun waye ɗinta, in ta iya girki. Yanzu akwai namijin da baya iya cin wani abinci in ba na matarsa ba, saboda ta ƙware. Tuwo ne za ta yi masa miyar kuka, amma wallahi kuka ba ta irin ta wasu wance ba ne. Ƙwarai kuwa za a gyara ta, a mata gyara na musamman. Ta ce mai gida karka damu, in babu nama akwai wake. Ta zuba wakenta na 100, duk loma ɗaya sai ya tukwikuya. Wake a baka fa ya fi nama daɗi. Ki ji yana ci yana santi, ya suɗe har ya nemi ƙari. Kin gama da shi. Wacce ku an kawo mata kajin, an kawo mata naman, amma bata iya sarrafa shi ba. Haka take kamar waccar. Al'amarin naku sai dai addu'a. Ki gyara abincinki, za ki samu matsayi a wajen miji. Tsafta yana ba wa mace dama ta samu matsayi a wajen mai gidanta. Tsafta, duk ranar da ya zo kawai sai dai ya ji ƙanshi yana buge shi kawai. Amma mai gida yana zuwa yana shigowa yana cewa duk Allah jaɓa ne ta shigo gidan nan. Me yasa? Me ya faru? Gidanki warin jaɓa. Wallahi tsabar tsummo kara ne da kike tarawa kawai na rashin wanki. A ce mai gidanki shine zai zo ce dan Allah cire wannan rigar ta yi datti. Subhanallahi alazim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gidanki shi zai ce je ki goge bakinki dan Allah ga brush da makilin, ko ya je ya ciro miki darbejiya, ko ya sayo miki aswaki, saboda ya san ki gaje gaje ce. Ina za ki samu wani farin jini? Ko boka dubu nawa kika bi a banza kika bi. Dan kwalliya da ado da ake yi, mace ana so a zo gida a tarar da mace ke kullun Allah da yake da zani rabin kirji kike yi ne a gidanki. Ga ƙasusuwa kamar an je abbatuwa. Ki dan kyautata ki gyara ma dan kunshi da ake ana mai dan kyau, ana zamanantar da shi ana gyarawa, ba kya yi. Ƙafafuwan ki kin basu kamar ƙafafuwan raƙumi, ba kula. Ɗakin ki baya zaunuwa, sai dai a ji wani abu yana bugawa, wai kaga wai ɗakin mata aure wai da yana wai. Matar aure, matar aure, ɗakin da mijinta yake kwana amma akwai yana yana. Gizo gizo ya shiga yayi aiki saboda tsabar ƙazama ce. Amma kuna nan kuna ta kewayawa wai ana neman wai farin jini a wajen bokaye. A yi ta shirka ana bunne bunne. Kina ɓata kanki lokaci ne. Shi yasa da yawa suke muki kishiya wallahi. Yo dole mana ya miki kishiya. Ya fita waje ya ga 'yan matan zamani.
'Yan matan zamani tatas, ba ko kwabo a jakarta, amma akwai kwalliya. Tana tafiya tana kyalkyali. Ba dole hankalinsa ya tafi can ba. Ya zo ta gidan ya tarar da ita kamar ta fito daga kabari, ba fasali. Ɗan gyara fuska da ake babu. Hijabinki kullum a goce ma kike sa shi, a juye. Hijabinki yayi sifirin saboda rashin guga, duk ya naɗe yanda kika san wato sifirin. Ba da Allah. Ku yi haƙuri, na san wannan karatun ba son sa kuke yi ba, amma wallahi dole duk shekara sai na gaya muku, saboda ƙazanta, shegiyar ƙazanta a wajen wasu matan, abun ya wuce hankali wallahi. Kuma kullum mace tana samun matsayi ne da daraja a wajen mijinta in tana da tsafta. Kina da ƙazanta, ya za a yi sha'awan a ci abincinki? Wani ya zo fa kunu ne yake sha, kunu fa matarsa masa kunu, yana kurban kunun nan sai ya ji wani igiya igiya, yana sa hannunsa sai ya ga gashi, ashe tsifa ta yi, iska ta ɗebi gashin nata ta zuba a cikin tukunyar kunun, ba ta sani ba. Wani ya zo ya haɗa loma, ya aika ƙurmus, sai ya ji ya tauna wani abu, shi ba zaƙi ba, shi ba gishiri ba, bauri bauri haka, yana buɗewa sai ya ga ƙwaro, ashe an tuƙa masa tuwo ne da ƙwaro. Kuma wai duk baka isa kai magana, wai mata wai wannan, wai duk sai dai kai shiru. Ƙwaro fa, me yasa? Ta bar garin nata ne, ƙwari suna shiga, kuma da ta zo ko tankaɗen kirki ba ta yi ba, haka ta afka masa. Tana da damtse kan na tuƙa tuwo. Ku gyara, Allah gyara halinmu. So mace tana samun matsayi a wajen mijinta in tana gyara gidanta, tana gyara 'ya'yanta, tana gyara jikinta. Kar ki yadda mai gidanki ya ji wari a jikinki. Haka wata uwa ta yi wa 'yarta wasiya za ta yi aurenta, budurwa. Ta ce ina ja miki kunne, kar ki yadda mijinki wata ran ya matso jikinki ya ji wani ɗoyi-ɗoyi, ya gama da ke. Wallahi miji in zai zo, maza maza ka shiga ɗaki ka feffesa turare, ko baka yi wanka ba ka shashafe jikinka. Saboda namijin wannan zamanin wallahi sai da yaudara. Ya halatta ku yaudare su akan ado da kwalliya. Saboda yana zuwa da ya ji ki kina tashi, zancen ki ya ƙare. Allah sa kuna ganewa. Wannan gabar kenan. Don kulawa da iyaye, manzon Allah yana cewa la'ana Allahu man la'ana walidaihi. Allah ya tsine wa wanda duk ya tsine wa iyayensa. Duk wanda i buɗi baki ya ce Allah ya tsine ubansa, to shi ma Allah ya tsine masa. To yau kan ba ma tsinuwa ba, akwai masu duka ma. Mutum ya ɗauki tsumagiya, akwai wanda aka ce ya ɗauki tsumagiya ya zane uwarsa. Ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka fa. Abu na uku, musulunci ya zaburar, ya kwaɗaitar cewa a rinka girmama mace a matsayinta na mata. Masha Allah, an ce a girmama mata, miji ya girmama. Kin ga da kullum wa'azi ake ana cewa a girmama miji ko? To nan kuma miji aka ce shi ɗin ma ya girmama matarsa, ya ba ta hakkokinta masu girma. Yana daga cikin hakkokin mace a musulunci al-mu'asharatu bil ma'ruf, kyakkyawan zamantakewa, zama na mutunci, zama na darajawa, zama na kimantawa. Wannan wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Wajibi ne mijinki idan baki da lafiya ya nuna damuwarsa akan baki da lafiya. Idan kina cikin ɓacin rai, ya nuna shi ma ransa a ɓace yake saboda ranki a ɓace yake. Idan mahaifiyarki ba ta da lafiya kina damuwa, shi ma ya ga, a ga alamar damuwar saboda mahaifiyar matarsa ba ta da lafiya. Idan an muku mutuwa, ya je ya muku ta'aziyya. Idan kina cikin wani abu da yake damunki ko na dangi, ya yi ƙoƙarin ya kwantar miki da hankali. Wannan shine al-mu'ashara bil ma'ruf. Banda maganar abinci da abin sha, ya kyautata miki wurin zama, ya baki abinci mai kyau, abin sha mai kyau, sutura mai kyau, iya daidai gwargwadonsa. Fil ma'akali wal mashrabi wal malbasi.
Asibiti ma wallahi wani baya kai matar. Ba ki da lafiya, to yake da ki san yadda zaki. Ni wallahi ba ni da kuɗi. Amma shi kuma in bai da lafiya ya san yadda zai yi. A yi wa mace mu'amala karima. A musulunci an ce mafi alheri a cikin mutane shine wanda ya fi kyautata wa matar shi. Daga cikin hakkin mata, a karantar da ita addininta. A karantar da mace addininta. Daga cikin hakkin mata, a yi kishi a kanta. Kin ga inda za mu yi adalci, mace ce take kishi a kan mijinta ko? In ta ji yana magana yana ɗan sauke murya, za ta ce, "Da wa yake waya ne? Gwanda in matsa kar a je a yi mun illa a cikin gidana." Galiban yanzu abin da mata suke, da ta ji miji yana waya, sai ta ɗauko tattasanta da tumatir ɗinta tana yankawa a kusa da shi. Ke kya ce tumatir da tattasai take yanka ba, shi take magana take ji. Ta ji ya daɗe yana doguwar waya, ce, "Ni yasu, bari dai in tafi ɗakin nan in je in ji me ake yi." Ma'ana tana bin kadu. Wannan tana kishinsa ne, ba ta so wata mace ta ɗauki hankalinsa. Wata mata ta faɗa, ta ce ba abin da bana masa wallahi. Na yi wanka, na gyara jikina, na saka turare, har tafiyar yara ma nake masa. Amma mutumin nan wallahi bai san da ni ba a duniya. Na ce me yake so a duniya, ya ce kawai ni a rabu da shi. Kai, mata suna haƙuri wallahi, kamar yadda kuma mazan ma wallahi suna haƙuri. A karantar da ita, kar a bata cikin jahilci. Waɗanda suke ajiye matansu a gidaje su hana su zuwa makaranta kuma ba sa koya musu addini, wallahi kuna zaluntar matanku. Wajibi ne ga namiji ya koya wa matarsa addini, ko in ba shi da ilimin ya batta ta je makarantar da za ta koyi addini, ko ya nemo mata mata da za ta karantar da ita addini a gidanta, ko ya batta ta je gidan ƙawayenta da ya amintu da su su koya mata addini. Wannan rayuwa ta tirke 'ya'ya mata a gida, ba sa zuwa makaranta. In boko ne kuna da himma, yanzu za ka je ka siyo mata fom ɗin jami'a da university, ka matsanta mata, baka san da goyonta da shayarwarta ba. Ba ku da wasa wajen zuwa makarantar boko, amma ba kwa zuwa makarantar islamiyya. Makarantar islamiyya ba ku damu da ita ba. Kai ma baka damu da matarka ta je ta koyi addini ba. To ya za ta tarbiyyantar maka da 'ya'yanka? Ka ajiye jahila a gida ka ɗaure ta. Wannan zalunci ne wallahi. A tsare karamar mace ta hanyar ilmantar da ita. Annabi shine malamin farko na mata. Zuwa ya aka tara masa mata gaba ɗaya, aka haɗa masa su a wani gida, matan Madina. Ƙara suka kawo suka ce, ya Rasulullahi, wai kai kan annabin maza ne kaɗai banda mata? Ya ce, a'a, annabin maza ne da mata. Mata suka ce, ya Rasulullahi, mu ma ka ware mana lokaci da aka zo kana karantar da mu. Haka annabi ya ware musu lokaci, yana zuwa yana yi musu karatu. Yaya namiji zai zo ya tirke matarsa a gida? Ke ma ki yadda a tirke ki a gida, ba kya zuwa kina koyan addini, kina cikin jahilci, ba kya iya bambance jinin al'ada da jinin rashin lafiya da jinin haihuwa, ba ki san kwana nawa suke yi ba, ba ki je aka koya miki hadisan da suka ce ga yanda ake bin miji, ga yanda ake bin iyaye ba, ba ki je aka karantar da ke ayoyin Alkur'ani da suka ce ga yanda ake tarbiyyan 'ya'ya ba, ba ki je aka karantar da ke hukunce-hukuncen saki da hukunce-hukuncen takaba ba, wanda kuma kina kan hanya. Kar ki yadda da zaman jahilci. Daga cikin ayoyi, gamammun ayoyi da suke magana akan kula da hakkin mace shine wa ashiruhunna bil ma'ruf. Mun yi bayani akan wannan a hadisi na Abu Huraira, riwayar Imam Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, istausu bin nisa'i khaira, fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in a'waja, wa inna a'waja ma fi dhila'i, ko a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu, Fa idza dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waja fastawsu bin nisa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce muna muku wasiya, ku yi wasiya da matanku da alkhairi, a gaya musu alheri. An halicci mace ne da karkataccen ƙashi, mafi karkatan ƙashi kuma shine ƙashin haƙarƙari da yake sama. Idan ka ce sai ka miƙar da shi, sai dai ka karya shi. Idan ka bar shi ba zai gushe ba, shi wannan ƙashi yana karkace. Haka matarka ma dole ka haƙura ka barta a karkace, haka Allah ya yi ta. Ana jin daɗi da mace tana karkacen a haka. Annabi ya ce za ka ci gaba da rayuwa ka kana jin daɗi da matarka tana karkacen. Gashi kai ɗin kana miƙe amma ita tana karkace, baka isa ka miƙar da ita ba, don haka Allah ya yi ta. Wannan yana nuna mana gata ne ga mata a sauƙaƙa musu. Imamun Nawawi yake cewa wa fi hadha mulatafatun nisa'i wal ihsani ilayhinna. A cikin wannan hadisi akwai bayani na tausasawa mata da kyautatawa mata. Wasabri ala iwaji akhlaqihinna. Nawawi ya ce ayi haƙuri akan karkatar ɗabi'u da hali na mata. Wal ihtimali dha'fi uqulihinna. A jure, a yi haƙuri, a ɗauki raunin hankalin mata. Ba mamaki mace ta zo ta tafka maka wani abun baƙin ciki da damuwa, ka yi haƙuri. Wa karahati talaqihinna bila sabab. Shari'a ba ta so a saki mace babu sababi, haka kawai mutum ya zo ya ce wa matarsa na gaji. Haka wasu mazan suke yi. Wani ya ce ni fa na gaji. Ta ce ka gaji kamar ya? Ya ce na gaji, ni kan na gaji. Zai yi tsiyar kenan. Ba faɗa, ba zagi, ba komai, ya gaji da ke tun da kin zama ƙwallon mangwaro. A ƙwallon mangwaro in aka sha aka sha aka tsotse ba wullar da shi ake ba? To yau da yawa daga cikin maza haka suke wa mata. Shi yasa na sha faɗa muku a karatu, ina maimaitawa, ki yi ƙoƙari ki auri mijin da yana son ki, zai so ki tun kina yarinya budurwa, kuma in kin tsoho ma zai ci gaba da son ki. Kar ki bari ki auri miji ɗan sha'awa, yana son ki ne dan sha'awarki. Idan sha'awa ne, wannan abin da ya gani a jikinki na yarinta fa zai kauce. Wannan 'ya'yan da zaki zo ki haifa suna cire yarinta ne. Ko kwatantawa ba za ki ba mace mai haihuwa da wacce ba ta haihuwa. To in ma babu haihuwa akwai tsufa. Idan kika auri miji ɗan yayi, miji ɗan bin sha'awa, ɗan kwalliya, ɗan jambaki da gazal, ɗan lura da halittar mace kaza kaza kaza, don haka ki aure shi, shi ma kika ga yana da maiƙo kika aure shi, za ku zo ranar da wannan abin naki ya ƙare, kuma wallahi sai kin fita daga gidansa ya sallame ki. Ki dawo ki ci uban zawarci shekara da shekaru, ko atishawa wani bai zo gidanku yayi ba. Kin yi addu'ar, kin yi roƙon annabi, roƙon Allah, kin yi salatin annabi, kin yi azumin nafilan, kin yi duk abin da zaki yi. Daga ƙarshe sai a zo a kewaya a ce, muna jin dai wannan akwai aljanu ne, iskanu ne da ita. Ba wani iskanu, ba wani iskanu. Ke ne kika je kika aure wani ɗan iska da ya kammale da ke, ya zo ya ajiye ki. Kuma wani mijin bai da kirki, halinsa ba mai kyau, wataƙila yana yawo yana bin mata. Idan ya sake kika zama bazawara, cewa da an zo za a aure ki a ce, wataƙila ma tana da ciwon zamanin nan saboda mijinta, tsohon mijinta mai bin mata ne. Amma ya lait, yau iyayena mata ba wannan ne a gabansu ba. Kwaɗayi, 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 kwaɗayi shine a gabansu. Me zan samu? Ba ruwanta da yaya halinsa. Yanzu wani mutumin an sani aure sake yake yi, ya aura, ya sake, ya aura, ya kora, ya aura, ya daka, ya aura, ya mara, ya aura, ya je ya zagi uban matarsa. Amma yana da kuɗi ko yana da mulki, ta yadda ta je. Akwai ma yarinyar da ta ce, dan Allah na haɗa ka dan girman Allah, ko na kwana ɗaya ne ka aure ni, kwana ɗaya kawai, ni dai a ce ni mataka ne, kwana ɗaya kawai. Tana roƙonsa magiya saboda Allah. Saboda me? Yana da me?
Ceede magani jalako. To daman kwaɗayin shine matsala. Amma da mace za ta yi haƙuri, ta yi addu'a Allah ya bata mai rufin asiri, wanda zai je ɗan rarumo muku abin da za ku ci ku sha da safe da rana, in ba ku samu ku yi haƙuri, ya riƙe ki da mutunci. Ko mun tsufar ki zai ci gaba da riƙe, ko 'ya'ya nawa kika tara ya san ke uwar 'ya'yansa ne, kina daraja wajen sa. To da ya fi miki. Amma ɗabi'ar ɗan adam ne, duk abin da ka daɗe da shi sai dai ka yi haƙuri da shi. Wannan rigar in ta daɗe a wajena, na saka, na saka, na saka, na saka, dole in ji na gaji da ita. Amma sai in haƙuri in ci gaba da sata. Amma wani mijin wallahi a'a, yanda yake canja riga haka yake canja mata. Kuma baki yadda ba, irin wannan ɗin kike so. Ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri, ku ji wa'azi. Da wannan ne za mu samu gyara. Wannan tafiyar da muke yi yanzu ana cikin kwamacala, abun ya yi yawa, wa'azin baya aiki. Yaya mutum ya faɗa cikin matsala, yana ga ɗan uwansa ya faɗa cikin matsala, yana ga wannan ya faɗa cikin matsala, amma shi ma sai ya daɗa komawa. Da iyaye kuma su ma da Allah ya rufe asiri, masu shegen kwaɗayin duniya su ma. Na'am, babu uwar da, babu uban da zai so 'yarsa ta faɗa cikin wahala da talauci. Amma duk wadata da rufin asiri, in babu mutunci, me amfanin shi? Ɗazu, jiya ɗin nan bayan mun tashi a karatu, wata mata ta kira ni daga wani gari a Najeriya. Akaramakallahu, ina tambaya ne, bakinta yana rawa, muryar tana rawa, an ɓata mata rai. Me ya faru? Mai gidana ne, muna tare da uwar gidana, ya ɗebi 'ya'yanta, ya tura su karatu London. Wasu suna London, wasu suna America, wasu suna kaza. Yana ta kashe musu kuɗi. Kuma yanzu wai ya zo, ya mata biza, ya ba ta dalolin kuɗi, ya ce ta tafi visiting. Za ta hau jirgi da 'yar jakarta kwas, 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 ta hau jirgi. Ni ina nan ina zaune. Za ta tafi ta je ta ga 'ya'yanta. Allah ya san kuɗin da ya bata. Da ranta ya ɓaci, ita amaryar kenan, sai ta ce wallahi ita ma sai an ba ta kuɗin jirgi ta tafi, ita ma ta shaƙata, ta je wata ƙasa a duniya, ko Makka, ko Madina, ko London, ko America. Na ce, a ba haka za a yi ba. Da abin da ya kamata ya yi, tun da za ta je ne ta ga 'ya'yanta, ai ke ma 'ya'yanki ne, sai ya muku biza ko ku biyu sai ku tafi. Yanda aka ba ta kuɗin guzuri, ke ma a ɗan baki naki. To tun da bai yi ba, sai ki haƙuri. Ai ba wai ya kai ta ne dan ya zaɓe ta haka kurin ya tura ta ta je ta tafi Ingila, ta tafi London don ta je abin nan ta shaƙata ba. A'a, saboda albarkacin 'ya'yan da take da shi, kuma kowane yaro yana so ya ga uwarsa. Ke kuma ba uwarsu ba ne. Ke ma sai ki haƙuri in naki 'ya'yan sun taso. To, wata ta ce cap ɗe. Wataƙila ya mutu ko? Wataƙila babu kuɗin ko? Wataƙila abin samun ya gaza. To abin da ya fi haushi ma shine, wai sai mai gidan ya ce in ta dawo daga London ɗin, shi ma zai yi tafiya, zai je wata ƙasa, kuma zai daɗa mata biza, tare za su tafi. Nan ne kuma ta ce to ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Akwai jahilci da yake gudana a cikin gidajen mutane. Mutum da kansa zai zo ya lalata zaman lafiya a cikin gidansa tsakanin iyalinsa. Kin ga in dai abin da ta faɗa ɗin nan haka ne ya tabbata, to mai gidan ya yi kuskure. Alal aƙalli ya ɗan yaye mata baƙin ciki da damuwa, ita ma ya yi bizar a tafi da ita. To irin waɗannan gidaje da ake yin biza ake hawa jirgi, gaskiya an fi son gidajen. Ko ba haka ba? Ku faɗi gaskiya ni da ku, kar ta san kar ne. An fi son wannan maiƙon. Ki je gida, babban gida, ko da ba ki da naira ɗaya aljihunki, amma dai gidanki ƙato ne. Ga mota kullum tana zaune, ga direba nan yana ta zurubtu da ke, kina tafiya kina cin cingam, kina sauke gilas. An fi son wannan. In ya dawo da daddare kuma ya miki shegen duka, ba komai, ya halatta. Tunda akwai mota, akwai inuwa, akwai kuku, akwai masu aiki, akwai masu dafa abinci. Wallahi talaka Da za ki zauna lafiya, ba zai zagi babanki ba, ba zai ɗaga hannu ya taɓa jikinki ba, shi ya fi maki alheri da ki je ki aure mai maikon da zai zo yana dukanki. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mana nuni akan mu tauƙaƙa, mu taimaka wa mata. Shi yasa ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mafi cikar mumini a imani wanda ya fi su kyakkyawan hali. Wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, zababbu a cikin ku masu kyautatawa matansu. Manzo Allah ya ce fattaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah akan mata. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah, lallai fa ku sani kun karɓi matan nan ne da amanar Allah. Duk wani mijin da ya auri mace da amanar Allah ya aure ta. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, kuka halatta ma kanku ko aka halatta muku farjin su, saduwa da su da kalmar Allah. In ba haka ba mutum bai isa ya je ya sadu da mace ba alhali ba a je aka yi addu'a aka ɗaura aure ba. Walakum alaihinna an la yuta'na furushakum ahadan takrahunahu. Manzo Allah ya ce kuna da hakki ko maza, kada matarku ko kada matanku su kawo muku wani ya zo shimfiɗar ku in ba ku yadda da shi ba. Nan ana jan kunnenki ne ki daina kwashe-kwashe da kwarime-kwarime da ɗebe-ɗebe kina shigo da maza gidan mijinki. Haramun ne ki shigo da wani namiji har ya zo kan shimfiɗan mai gidanki. Fa in fa'alna dalika, idan sun aikata haka, manzo Allah ce fadribuhunna darban ghayra mubarrahin, ku dake su duka ba mai karya kashi ba, ba mai fasa jiki ba, ba mai raunanawa ba, dan ku tayi laifi babba. Walahunna rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, su kuma suna da haƙƙi akan ku, ku azurta su, ku taimake su, ku ciyar da su, ku yi musu sutura da abin da Allah ya baku sanannen abu a shari'a. Wannan hadisin yana nuna mana ana jan kunnen maza su taimaka wa mata su sauƙaƙa musu. Ana kuma jan kunnen mata masu kwashe-kwashe suna shigo da maza gidaje. Bari in gaya miki wani abu guda. Haramun ne ki rinka shigar da maza gidan mai gidanki ba da izininsa ba. Ko ƙaninki ne ko yayanki ne zai zo gidan ku, ki gaya wa mai gidanki gobe ƙanina zai zo, kuma iyakacinsa ki tsaye da shi a falo. Iyakaci ki tsaye da shi a ina? A falo. Babu magana a kai bako kan gadon mai gida. Yanzu wata ba ta da tsari, in ta yi bako sai ta kai shi ya zauna a jikin gadon mai gidanta ko a shimfiɗar mai gidanta. Manzo Allah ya ce haramun ne. Ai ta waya da maza. A'a, me ya faru? Ai wallahi makocinmu ne da muka zauna da shi mun yi zaman mutunci lokacin muna secondary school. Shine za ki kawo shi gidanki saboda baki da wayo? Ke baki san ya kamata ba? A'a wallahi abokin ƙanina ne, mutum ne mai mutunci mai daraja, ni ma shine na gayyato shi ya zo ya ci abinci a nan. Wani bawan Allah ya kama wata mata, kawai wai sun yi wai makaranta wai da wani saurayi fa, balagagge in gaya miki, ƙato, wai sun yi makaranta da shi. Wata rana wai zai zo, yana zuwa makaranta zai abin nan, sai ta ce wai ya rinka zuwa gidanta wai yana karyawa. Mai gidan nan ya ce wallahi ni da kaina da safe tana bacci kamar doya tana kwance, ba ta iya zuwa ta yi min dumame ko ta yi min abinci. Amma wallahi tallahi wata rana sai na tarar da wani ƙato a gidana, an dafa masa indomi da shayi mai kauri, ya ci ya ƙoshi, an fasa masa ƙwai duk da kuɗi na, har bacci ya ɗauke shi a tirisita a falo yana ta bacci. Na zo na tarar da takalmi. Yaya aka yi? Wallahi abokina ne, friend ɗina ne. Abokinta ne, abokinta ne a makaranta. Haba dan Allah mata, ku ji tsoron Allah. Ku kuna da kishi, amma ya kamata ku sani namiji yana da kishi. In dan ba lokaci ne yau, gobe za mu yi karatu akan kishin namiji. Ki ji cewa ko wasa kike akan kishin ki wallahi. Akwai mutumin da ya zo ya ce manzo Allah ya ce wallahi ya Rasulullah, in na zo gidana na tarar da wani namiji sai na kashe shi, kashe shi zan yi. Amma yanzu mace a cikin ku tana da wayan maza, tana buga musu waya. Kina da mijinki na aure kina buga wa maza waya saboda lalacewa. Ai tare muka yi NYSC da shi, ƙofa ne, ni ma ƙofa ce. Ƙofa? Allah kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce abin da ake nufi da kar a yi, kar a bari wani ya ainihin wato shigo gida, kada a yi izini da wani ya shigo gida ba tare da izinin mai gida ba. Wata rana annabi ya shigo gidansa, ya zo ɗakin Aisha, Kawai sai ya ga wani mutum namiji yana zuwa, sai ransa ya ɓaci. Ki duba annabi fa. Ya ce, ke Aisha, waye wannan? Ashe ba laifi ba ne in mutum ya zo gidansa ya ga wanda bai sani ba ya tambaya, waye wannan? Sai ta ce, a ya Rasulullahi, wannan abokin shayarwa na ne, tun muna yara tare muka sha nono da shi. Kin gane? Ai a ka'ida a shari'a duk wanda kuka sha nono da shi ai muharraminki ne, ba aure a tsakaninku har abada. Yanzu ƙaninki zai aure ki? Yayanki zai aure ki saboda kun sha nono, ya sha ya bar miki ko kin sha kin bar masa. To a ƙa'ida a shari'a ko da ba dangi, idan wata mace ta shayar da ku, da ke da wane kun sha nono a wajen wance, to babu aure har abada a tsakaninku. Shi yasa aka ce idan Nana Aisha ko wata daga cikin mata suna so wani namiji ya rinka shiga wajensu saboda kar a samu matsala, sai su ba shi nono ya sha. Mace ya halatta ta tatsi nononta, ta zuba shi a kofi ko a wani abu, ta ba wa wani namiji ya sha. In ya sha wannan nonon mai yawa, to ya zama haramun a gare shi ya aure ta, da shi da ƙaninta da yayanta uwa ɗaya uba ɗaya, ba bambanci a wajen haramci. Amma abun mamaki, bayan Aisha ta gaya manzon Allah wannan maganan, sai annabi yake cewa, ya Aisha, ku rinka fa lura su waye za ku rinka shigo da su gidajenku. Ba wai kowa kawai a rinka shigo da shi gida ba. Wannan mutumi dai gaskiya annabi bai ji daɗin shigowarsa ba. Akwai matar da wai mijinta ya bata dama tana zuwa banki tana ajiye kuɗi, tana mu'amala, tana yan harkoki na kuɗi. Ta karɓi lambar manajan banki, sai gashi manajan banki yana kiranta. Wata rankan ma manajan banki har gidanta ma, mai gidan baya nan ya tafi wata ƙasa, sai ga manajan banki ya shigo gida. Ita wai bara ta je, wai ta gaji bara ta samu zuwa ba, bari a zo a yi magana kuɗi, bari a yi statement of account, wane ne wane ne, harkoki dai na waye da sauransu da ake yi. Subhanallah. Yaya aka yi manajan banki ya zo ya shiga gida? Ashe mai gadi kan ɗan sa ido, kyamara ne yana kula. Ya zo ba ɗaya ba ba biyu ba, manajan banki kan ya samu gidan zuwa. Eh, ha'inci. Allah ya san me suke yi. Shi dai mai gadi zai zo a buɗe ƙofa ya ga mutum da kwat ya shigo. Wata rana ya kagara haƙura sai ce, Alhaji, ka yi haƙuri, karka ce na shiga harkar iyalinka, ka yi haƙuri. Ya ce, me ya faru? Ya ce, ni kam wani mutum ne yake zuwa nan gidan baka nan, in dai ka yi tafiya baka nan yana zuwa da kwat, ka san da zuwansa ne? Ya ce, a nan gidan? Ya ce, ƙwarai kuwa. A nan gidan waye wannan? Ce, wallahi ban san shi ba, ni dai hajiya tana buɗe masa ƙofa yana shigowa. Ya ce, to na gode. Ya koma gida, inda yake shiga ba nan yake fita ba. Yanda kika san zai cije ta ya cinye ta ma gaba ɗaya saboda tsaba ɓacin rai. Waye yake zuwa gidana, waye kaza kaza? Ta ce, ba wani ba ne ba ne, manajan banki na ne dai. Ya ce, manajan banki a nan gidan? Da izinin wa? Me ya zo yi? Ai kaza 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 ne. Ni zargi na kake ko? To shikenan, Allah ya isa, tunda dai kana nufi na da sharri kaza kaza kaza. Kawai ta haye ya masa, ya ce, kin ga, haɗa kayanki ki tafi gidan ubanki. Yayi yaji har da zagi, tafi gida. Ya jibge ta a gida sai da ta ɗebi shekaru. Aka yi magana ya ce, ban sake ba, horo nake, gashi nake yi. Yaya za ki zo kina alaƙa da wasu mazaje? Wallahi cin amana ne. Wannan wayar yanzu da ake da ita, wannan wayar, ɓarnar da ake yi da ita, mata ɓarna ta'adin da suke yi da ita, Allah kaɗai ya baro kan sani, sai wanda Allah ya kuɓutar. Wata da ta ji biri-biri gari ya mata zafi, sai ta kira tsohon saurayinta su sha hira kuma da aurenta don wulaƙanci. Wannan ba daidai ba ne. A ji tsoron Allah a gyara. Shi yasa manzon Allah ke cewa kar a yadda a yi izini ga wani ya shigo gida sai da yaddar miji. In dai kin bar wani ya shigo gidanku ba mijinki bai sani ba, kin yi haram.
Manzo Allah ce in mutum mumini ne baya kyamar matarsa, in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. In ya kyamace ta wannan ɓangaren, zai so ta ta wani ɓangaren. Kuma Allah ya gaya muku, manzo Allah ya faɗa cewa kuna da haƙƙi, annisa'u shaqa'iqu rijal. Ku bi dokokin Allah, kuma kuna da abin da maza suke da shi na matsayi a wajen Allah. Kada mutum ya zo yana kawo abubuwan da zai zo ya jefa kansa cikin masifa da bala'i. Allah kiyaye mu. An mana wasiya, musulunci ya yi mana wasiya a kula da mace koya take. Allah ya yi muku wasiya akan kula da 'ya'yanku, kula da matanku, kula da danginku mata. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce inna Allah yusikum bi ummahatikum thumma yusikum bi ummahatikum thumma yusikum bi abaikum. Ku kula da iyayenku mata, ku kula da su, sannan iyayenku maza. Manzon Allah ya ce duk wanda yake so a buɗa masa arzikinsa, a sauƙaƙa, a jinkirta masa a rayuwarsa, ya rinka sada zumunci, yana zuwa yana gaida iyaye, yana gaida ƴan uwa. Duk wanda ya wannan to zai samu rayuwa mai kyau. Idan kun kula, in kuma kun fahimta, kenan shari'ar musulunci za ku ga ta ko'ina tana kulawa ne da ku, tana kuma tsare darajar ku, amma kuma ku kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. In Allah ya kai mu gobe, za mu tashi akan kishin maza akan mata. Za mu kawo kissar wani namiji da yake da tsananin kishi akan matarsa, yanda ake so namiji ya rinka kishin matarsa. Dan ki je ki gaya wa mijinki ya rinka kishinki. Duk namijin da baya kishin matarsa baya son sa, baya son ta. Abinda muka faɗa na daidai, Allah muke roƙo ya ba mu lafiya, ya ba mu kuma lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah ya yi mana afuwa, ya sa aljanna ce makomar mu. Bari mu taka birki a nan sai mu amsa tambayoyi. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.